Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci ne kuwa fatan alkhairi. To yan uwa maza da mata, yan comment, na zagayo gare ku da miƙa saƙon godiya ta a gare ku. To yan uwa, wallahi tallahi na gode ƙwarai da gaske. Hakan ya tabbatar man da cewa ni dan dangi ne, ni ba bare ba ne, ni ba zuwa ne ba, kuma ni dan cikin ku ne. Wallahi ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ya tabbatar da cewa ni fa ba zan yi kasa a gwiwa ba na ci ganin na saida muku abin da yake faruwa. To ɗazu sako, wani saƙon ya ƙara riskata na bawan Allah nan wanda nake bi kuɗi, ba kuma bin sa ba ma bin ba ne zan ce, wanda ya cuce ni kuɗi. Tunda ba ni daga yanzu ba ni daga yanzu zan je in dawo, shiru har yanzu ba labari. Kaga ko ai cuta ce, kuma dama sana'a ce, in dai ko haka ne sana'a ce wannan. To yan uwa, wata take shaida man ɗazu, take cewa wannan da nake dora nake cewa kawu, ba fa sunansa kawu ba, wannan sunansa Ali Gumzak Cinyedu. Ali Gumzak Cinyedu nake, ita take gaya min, baiwa Allah, take cewa sunansa Ali Gumzak, yanda ya ce mata sunansa Ali Gumzak Cinyedu. To ka ji ikon Allah, Ali Gumzak. To sai nake tunanin wannan magana ta tafa lalle kamar akwai kanshin gaskiya a ciki, domin ya taba gaya min baki na da bakin sa, in ne mai sharri ko kazafi a cikin wannan abin da na faɗa, gobe kiyama Allah ya tashe mu. Shi da bakin sa yake cewa sunansa Ali Gumzak. To yan uwa, shi ina ga ita kuma da wannan sunan ya yi amfani da shi ya wanke ta abin da ya wanka. Ban san me ya shiga tsakaninsu ba, ba abin da ya shafe ni, ni dai na wani sani, kaina na sani. To yan uwa, wai sunansa Ali Gumzak Cinyedu, ita kuma bata tashi sanar da ni ba sai da ya cika hannu da nawa. To fa cika hannu da nawa da kake da kaga kayi fa baya nufin cewa ka ci fa. Wallahi Allah ba za ka ci kuɗin nan ka zauna lafiya ba. Kuɗi na baya taɓa ciwuma. Yawwa, kuɗi na wallahi ba zai taɓa ciwuma ba. Kuma ko yanzu ina godiya wa Allah, ina godiya wa mutane na, abokaina, yan uwana maza da mata, ina gode musu. Sun san waye kai, sun san halinka, halinka ya fito fili, an gane wane ne kai. Kowa mutane kowanne na faɗa ma gaskiya, yana ma wa'azi, kai ne baka ji. Ana faɗa maka gaskiya, a maka wa'azi, wallahi baka ji. Ga nan mutane na faɗa ma a comment, kowa gashi nan ka kalli, da Allah kalli abin da mutane ke rubuta ma. Wannan ya ce maka ka je ka biya bashi, wannan ya ce maka azzalimi, wannan ya ce maka macuci. Yanzu dan Allah dan Annabi, bayan ranka ka za ka ji daɗi ana faɗar wannan maganganun? To wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka je ka nemo haƙƙin mutane ka ba mu, ka ba mu kuɗin mu. Wallahi ba zan yafe ma wannan kuɗin ba, ka gane ko? Mutanen kirki, mutanen arziki sun yi yunƙurin su zo su shiga su sasanta magana, su ba da kuɗi, su bani haƙƙina saboda baƙin ciki da mugun abu irin naka. Kai kuma ka nuna kai biya ne baka sanyi, kana nuna ma wai ƙarshe ma nuna kai mutane, manyan mutane da suka shiga suna so su sasanta domin me? Domin baki na ya shiru a biyan haƙƙina. Kai nuna kake su fita, su fita. To wallahi ba zan tsaya ba, ba kuma zan ƙasa a guye ba, dan inda kake, duk inda kake, wallahi sai ka ba da wannan kuɗin. Ni na san hanyar da ake bi. Yanzu ake ƙara faɗa ma, yanzu nake ƙara sanin halayen ka, nake sanin, na san ma halayyar ka zan ce. An faffaɗa min hanyoyi da yawa wanda zan bi. To ni dai bani da ƙarfi, Allah ne mai ƙarfi, ka gane ko? Kuma insha Allah ƙarfin al'umma, in Allah ya so ya yarda, wannan addu'o'i da ake yi ma, na rantse da girman Allah ba za su taɓa barin ka sukuni ba har sai hankalinka ya karkato kaina ka bani haƙina. Ka ji ko Malam Ali Gumzak? Ka ji kana yi mutane ƙarya cewa wai kai ne Ali Gumzak, kana cutar mutane, kana zaluntar mutane, wai kai ne Ali Gumzak. Kai ko kunya ma baka ji, kana amfani da yan fim, duk da kai ma dai dan fim din ne, amma kana amfani da manyan yan fim kana cutar mutane. To ni in gaya ma gaskiya, ni ba wannan sunan ba ne ba da ka faɗa min yasa na baka kuɗi, ka gane? Na baka ne saboda Allah, na baka ne saboda ka shiga halin haula'i, na baka ne dan kana neman agaji, kana neman taimako a daidai a time din, ka gane ku? Shi yasa na baka. Kuma da kake ikirarin ci kana zuwa kana faɗa wa mutane, ita yar iskar taka da ka gaya wa cewa wai ni ai na samu kuɗi ne na rasa yadda zan kashe su, shi yasa ka karɓi man su dan ka kashe man su. Ka san Allah, wannan magana kadai ba ta taɓa sa in bar wannan kuɗin ba, ko da ma ina da shi din, ko da zan iya bari din, ka gane ku? Ni da wayona na san me nake yi. Ni na yi ma ne da zumman da taimake ka, na yi ma ne da zuciya ɗaya, na yi ma ne dan Allah, amma kuma kai baka ga haka ba. To ni wannan jinkirin da kuɗi na da yi a wajen kama, wallahi kan shi ba zan yafe ma ba, kan shi ba zan yafe ma ba. Mutanen kirki, mutanen arziki, malamai suna taima faɗa, suna ta faɗakantar da kai. Ka je ka duba ƙasan comment ɗin duk post ɗin da zaka yi, magana ake, ana magana kan kuɗi na ne. Ka je ka biya bawan Allah bashi, ka dawo kai surutai. Ka je ka biya bawan Allah. Nan muka zo ni da kai, ni da kai kake gaya mun kai magana. Kai karfa kai dafa in fara sako bazance fa, ba ana so in fara sakin mazance. Ka ba hankali, ka kawo min kuɗi na. Wallahi ba zan yafe ma kuɗin nan ba. Na rantsi ma da girman Allah, ni ba zan yafe ma kuɗin yau. Ko da ake ce ma cinye du, wallahi ba za ka ci na ka zauna lafiya ba. Cinye du ba, wallahi ko rabi ba za ka ci na ba, rabi ba cinye du ko wallahi ba za ka ci na ba. Malam Ali Gumzak, ka nemo haƙƙi na ka kawo min kuɗi na. Ka duk inda kake ka nemo haƙƙi na ka kawo min kuɗi. In ko ba haka wallahi ba zan tsaya da yi ma bidiyo ba. Wallahi alazim sai ka kan kuɗi na. Ba zan yafe ma wannan kuɗin ba. Cutar banza in ba cuta ba, wannan ai cuta ce da ha'inci. Wallahi wannan ha'inci ce, ka zambace ni, ka cuce ni. Eh ko wallahi Allah ba zan yafe ma ba, ba zan taɓa yafe ma ba. Kuma ƴan uwa, dan Allah dan Annabi, wannan mutumin ku kalle shi, ku ƙara kallon shi, kar ya ƙara zuwa ya ce zai shiga jikinku. Na rantsi da girman Allah wanke ku zai cinye muku zai yi du. Kun ji sunansa wai cinye du. Wallahi tallahi kar ku yadda ya shiga jikinku. Yawa ni dai ana kiran shi da cinye du. Wallahi tallahi ba ka tabbatar da ka zama ka ci sunan nan naka ba har sai ran da ka ci kuɗin nan nawa. Kuma kuɗin nan na ba sa cuma. Na ƙara jaddada ma cewa wannan kuɗin da wallahi ko mutuwa ne, ka san Allah kurwata ba ta barin kawa, ba za ta baka wallahi. Allah nan kuɗin ba biyan shi kai ba, ba ka taɓa samun sukuni ba. Ni nake gaya maka wannan magana wallahi. Kuma yan uwa, na gode ƙwarai da gaske.